Blockchain, kamar yadda muka yi bayani, ba technology ne da yake backing cryptocurrencies. Okay, so yana da amfani da yawa, ba iya shi waɗannan cryptocurrencies ɗin ba ne, it has a lot of uses da yawa yake da shi. So za mu dubi kaɗan daga ciki. Kuma abun da muka ce shine is a special database, kuma yana storing information online ne. Sannan yana da special type of computers da suke backing cryptocurrencies, da suke backing wannan data ɗin, wanda they are decentralized, wanda kowanne yana matsayin server ne da yake storing, yake validating information da yake shiga kan wannan network ɗin, as opposed to central database da muke da shi traditionally, wanda yake da one central server yake abunga, yake storing, yake executing duk wasu network requests. Okay, so kuma daga cikin abun da muka yi bayani akan blockchain shine is secured, yana da network structure na consensus mechanism, cewa duk computer da ya zo da invalid data zai cutting nashi from the network. Sannan kuma it's backed by cryptography. It's backed by cryptography. So duk wani transaction da za a yi, duk wani transaction da za a yi, mutum kai ne kake da ikon da za ka yi initiating wannan transaction ɗin. Okay, so it's very secure, sannan it's very transparent. Everybody is seeing the happenings on the chain and it's immutable. Kowa yana iya, in kai transaction, you won't be able to reverse. If you send to wrong address, you end up losing your money. So nobody will be able to manipulate. It's tamper proof. Okay, it's distributed all across the nodes on the network. Sannan kuma it has a consensus mechanism na cewa if one computer, one node tries bringing abun nan invalid data, it will cut out from the network. Okay, so waɗannan su ne abun da muka yi bayani a kai. So it has some of the use cases kamar yadda aka yi outlining a nan. It has remittance use case, ma'ana yadda ake canja, ake tura kuɗi from one point to another. You make payments with your payment apps. Same thing with blockchain, ana amfani da shi wurin remittance, wanda shine yawanci mutane suka fi mai da hankali a kai. I want to send money from here to America. Traditionally, I have to go to bank, book for slots, wait for days, take some reasonable amount of percentage a matsayin transaction fees da sauransu da sauransu. Wannan, this is how we do it traditionally, but idan muka yi magana a blockchain, abun yana yin ana yanda za ka tura daga Yola ko daga Taraba ko daga Kano zuwa, in fact, yanda za ka tura wa mutum da kuke ɗaki ɗaya a zaune, same abu za ka yi ka tura wanda yake America ko wanda yake China ko wanda yake Australia ko wanda yake ko ina ma a duniya. Okay, so it has use case in remittance system, ya yi solve a problem da yawa da mutane suke facing a remittance system. Ma'ana, bara ka je ka tura, rabi ya tafi, rabi ya dawo. Ko yanzu yanzu nan na yi ƙoƙarin sayan kuɗi daga banki na, ya ƙi ya tafi. Ya yi running, ya yi deducting min account, kuma bai crediting ɗina a waya ba. So kaga one of the problem na payment systems da muke da shi kenan. Gashi ya yi deducting, kuma last month, In fact, ban san sau nawa na facing waɗannan problems in ba on app, on USD, USSD duka. So it same, babu irin wannan problems in a blockchain. Wai rabi ya tafi ko bai je wurin receiver ba, ya tafi ya bar wurin sender, babu wannan. Ya makale a wani wuri, babu. The only thing da zai makale a wani wuri shine sending to a wrong address. Ma'ana, you want to send it to Kano, sai ka tura shi a Jigawa. Definitely it won't go to Kano and it won't go to Jigawa. It will get burned in the space in internet. Okay, so wannan remittance system, it has solution to supply chain. Okay, supply chain ma'ana a ce yanzu Dangote Cement ko wani abu mai kama da shi, they will deploy blockchain technology in their system and be able to track all the movement from the depot ko inda ake ɗiban kayan zuwa har inda za a yi offloading ɗinsa, ba overload kuma ba batan kaya. Okay, so wannan kenan. Idan aka yi magana a healthcare, we have a lot of use cases given a ce misali za mu zo mu duba. Okay, in charity, in decentralized finance, decentralized applications, gaming, governance, identity management, Internet of Things. A lot of use cases, okay? So waɗannan kawai just outline them and see so that bara a ba wa mutane ya musu yawa ba. Okay. So in remittance system, za ka yi transferring wa kuɗi daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa. Okay, akwai problems da yawa. It's very slow. Okay, sannan kuma akwai percentage da za a caje ka mai yawa. Amma idan kana amfani da blockchain wurin payment a remitting kuɗi, na farko, less intermediaries. The only thing you can communicate with is the person you are sending to, collect its account number, which is the address, his wallet address, then send him the money using any blockchain payment system. Shikenan. You don't need to go to bank, booking for slots, paying high fees for transaction da sauransu da sauransu. Okay? Is kuma it's faster. Okay, at least ko ka samu slot din bayan da za ka yi ka tura kuɗi abroad a yau kuma ya je a yau. Okay, sannan idan aka turo maka, it's going to be very, very hard for you to be able to collect it today. Yau a ce kuɗin ka yi landing a Najeriya, zai wuya ka iya samun su a yau. Sai ka yi ta following wasu processes kafin nan. So, ga yanda ake transfer, bank transfer ideally. Wannan is US standard wanda they will charge you 7% in any cross-border money transfer. Za su caje ka 7%. Sannan it takes at least 3 working days. Mu a Nigeria, it's more than that. Okay. But if it is Bitcoin, what you do is you pay 200. Kana so ka tura wa wani ɗan uwanka in Bitcoin, you get your 200, ka saka depositing ɗinsa a blockchain, ka yi depositing ɗin wannan $200 ɗin, abinda za a caje ka a ciki is 0.5%. This is the highest transaction fees, transfer fee da za ka biya. And that's all. You end up getting 199. Wancan kuma you end up getting, shi receiver, you end up getting 186. Okay, so wannan shine abun da ya danganci shi Bitcoin transfer da a remittance system payment da muke da su. Okay?
The next thing da mu yi magana a kai shine supply chain. Supply chain shine a ce yanzu daga nan, daga a ce misali daga Dangote Cement, inda suke saka truck, a sa mata wani QR code. Ita motan in ta je ta an gama loading ɗinta, za ta shiga ta yi scanning that QR code to be able to detect how many bags of cement ne a kan wannan motar. Okay, then a ce misali za a zo a yi, idan aka yi wannan shikenan, wannan QR code ɗin yana signaling duk inda motan za ta tafi. Duk inda ta je ta tsaya, za ta je same QR code, an riga an installing system da komi da komi, will scan how many, in za ta yi uploading misali a ce 100 bags ne ko 200 ko 300 bags, za ta yi uploading a nan, sannan ta sake tafiya ta je ta yi uploading a wani wuri 200 ko 300. Haka duk inda ta je, all they need is just to scan abun da ta abun nan, ba ruwanku da payment na waybill da waye-waye, duka kun gama shi. Okay, waɗannan managers da waye-waye da suke signing waybills, da suke overload na motoci, mota za ta ɗauki 600 bags, a saka mata 650 ko 30 ko 20, duk wannan an cire shi. Okay, because once an yi overloading ɗinta, it will send signal cewa akwai overload ana. Okay, Yusuf Shu'aibu, all you. So wannan shine use case na blockchain a supply chain. Ma'ana za mu iya cutting duk waɗannan intermediaries ɗin. Ya yi reducing mana cost, mu yi deploying computer systems da za su monitoring waɗannan transactions kawai, shi kenan. We are done. With that, less managers, wannan kuɗaɗen da suke tafiya na payment, salaries da waye-waye, za ka zo ka yi maintaining waɗannan system ɗin da su kuma ka samu rara. Kuma fraud ɗin kawai da za ka zo ka samu riban abun da yake tafiya a fraud kawai ya isa ya yi maintaining waɗannan system ɗin, apart from the salary and wages da waye-waye da kake biya na waɗannan managers da suke waɗannan signatories ɗin. Computer will do it for you. Okay. Wannan one of the levels na achievement na technology blockchain kenan. Okay, a lot of currencies, abin da suke yi shine they pick. Okay, ba mu zo fundamental, za mu zo mu yi magana, but just put it in your mind cewa this is one of the blockchain use cases. Okay, we have another one that is blockchain in healthcare. Traditionally, duk wani medical data na mara lafiya, muna da wani office da ake ce masa record office. Za mu je mu tattara takardu mu ajiye na duka marasa lafiyan kowane asibiti. Okay, wanda suka ci gaba su ne suke amfani da internet da network, suna storing abu, suna storing ne mai zane screen. Suna storing waɗannan data da suke kan network ɗin marasa lafiya. Okay, but mu anan ma ba mu kai wannan a ce za a fara storing data na marasa lafiya a kan internet ba. Ban mu san asibiti don ko Federal Medical Centers Ba su storing record na mara lafiya a internet. Notwithstanding, ko da a internet ake storing, still is prone to hacks. Hackers za su iya hacking, but with blockchain is very minimal. Possibility na hacking din an yi minimizing ɗinsa sosai. But abun da muke yi a nan shine za mu zo mu tara records na marasa lafiya. Kuma abun bakin ciki shine kai mara lafiyan baka isa ka yi accessing waɗannan records ɗin ba, baka isa ka san meye ne ake rubutawa a cikin waɗannan folders ɗin ba. But think a situation where mu za a ce yanzu za a baka a jikin card naka na asibiti, za a baka wasu numbers ko wani QR code wanda yake representing abun nan ɗinka. Yana representing datanka da aka yi storing. Okay, duk da ka zo wurin likita, in aka karɓa wannan katin naka na asibiti, in aka yi scanning ɗin shi akan kwamfutar likita, all your medical records will come out. Okay, zai popping up akan screen na kwamfuta, sai a duba a gani, sai a prescribing maka in wasu test ne za ka ƙara, in ma menene za ka ci gaba daga nan. Kaga na farko ka an yi cutting out waɗannan record office ɗin, duk kuɗaɗen da ake biyan su zai koma maintenance na waɗannan computers ɗin. Sannan you have more transparent records, ma'ana yanzu marasa lafiya can use wannan service ɗin su ga menene kiwo ɗin da ake basu. Yanzu sai likitoci su je su rubuta maka abin da ba shi ne ba, ko su yi prescribing maka abin da ba shi ne ba, ka je a je a yi maka treatment, ka je ka mutu ko wani abu ya same ka. Amma tun da ba wanda yake accessing waɗannan prescriptions ɗin nasu da abin da suka rubuta a cikin waɗannan record file ɗin naka, ba mai iya tuhumansu. Okay, you don't have access to the information da duka data da aka yi writing akan wannan. Okay, so yanzu you have the ability to view or to see what is happening with your medical record. Sannan kuma ba maganan record ɗinka ya ɓata ko takardar record ɗinka ya tsufa, ya yage, ya yi waye, ya ba a gani, ko kuma dai an yi missing ɗinsa a wani wuri, babu wannan. Sannan kuma duk randa kana tare da katin naka nan, duk randa ka bar garin da kai subscribing, asibitin da kai, garin da asibitin da kai subscribing yake, ka koma wani gari, ka je rashin lafiya ya kama ka, with that same card, in an ja yi scanning, your medical record will still come out. How do you see this? Kuma yanzu idan aka ce you will have to a kind of start from the beginning, in yanzu ka je ka fara rashin lafiya wani wuri, babu da card ɗinka, ba a san, babu medical record ɗinka, they will have to start from the beginning. Okay, za su zo su fara baka wasu tests da mai duk abin da ka yi a baya ya zama kaman aikin banza, za a zo a fara maka daga farko. Okay, so kaga wannan duka problems ne wanda blockchain, inda za a yi deploying ɗinsa a healthcare system na Najeriya, zai gyara abubuwa da yawa. Okay, duk frauds da ake samu a NHIS ɗin nan, a ce biliyon kaza ya tafi, waye ya kaza ya tafi, duk bara a same shi ba. Okay, sannan a ce maka yanzu magunguna da ake samu, fake magunguna da ake samu. A ce yanzu kowanne magani, yanzu akwai kamfani na India, a ce yana importing magani. Sai a zo a samu wani wuri a Enugu ko a Onitsha, sai a zo a fara producing wannan maganin. How do you think idan wannan maganin, waɗannan kamfanonuwan sun yi rijista da blockchain kuma suna da QR code, daga ka zo ka buɗe website ɗinsu ka yi scanning wannan maganin, you should be able to understand cewa this medicine is coming from them, ko kuma a'a, wani ne a Enugu ko a Onitsha ya yi shi.
Okay, so duk piracy da ake aje a katse tsakiya, wani ya je ya yi wani abu daban, duka babu wannan. Okay, so bayan da za a yi wani ya je ya fara copying product na wani with blockchain technology. Okay, these are some of the issues that blockchain can solve in healthcare system. So I will have to go back and explain some other abun nan da ba su shiga cikin note ɗin ba, which are charity. A ce misali charity, waɗannan ƙungiyoyin su Red Cross, su Save the Children, su Action Against Hunger, su YY, waɗannan duka humanitarian NGOs ɗin za su karɓi kuɗinku da sunan charity. Akwai a lot of donors all across the world. Za su zo su shiga jeji, ba a san me ake yi da wannan kuɗaɗen ba. Wasu su sa aljihunsu, wasu su taimaka wa victims, saura a je a yi squandering, ba wanda ya san abin da suke yi. With just the sunan charity. But think a ce yanzu all their expenses is on blockchain and is open source. Everybody will be able to access all the activities da yake faruwa. An sai magani daga wuri kaza, an ɗauka an kai kaza, duka it's monitoring. How do you see that? Decentralized finance. How do you think you want to collect loan today? You have to go to the bank, sign agreement with them, see the manager, have the days, wait for the days of your loan approval, duk waɗannan abubuwan. Hectic activities da za ka rinka yi saboda kana so ka yi processing loan kawai. Think a situation where you just have to communicate with computer in order to get loan. Okay, and when it's time to return, you communicate with the computer and return back the loan. Have your collateral back. Okay, think a ce yanzu you want to buy something, kuma ka tura kuɗin kamar yadda na yi yanzu. Na saya abu kuma kuɗin ya makale a hanya, ya tafi bai tafi ba. Okay, so think for example a ce wannan abubuwan duka an yi deploying ɗinsu a blockchain ne. Ɗayan da in ya tafi ya tafi, in bai tafi ba bai tafi ba. Ba halfway. Think da duk wani abu da ake yi a financial space, be it insurance, in ma shares ne kake saya, in ma menene kake so ka yi. Duk wani abu a ce yanzu you have to do it automatic. Ba ka buƙatan intermediaries ɗin da za a je a yi ta signatories. Kana jira. Sannan daga ƙarshe abun ya ƙi fita duka. Ko rabi ya fita rabi bai fito ba, ko kuma abun da aka maka approval, because a wuraren ayyukanmu muna experiencing irin waɗannan problems ɗin. Za ka yi taking loan with one financial institution, halfway abu ya zo, abu bai zo ba, ko kuma kana cikin biya in installmental biya ne, kana biya har lokacin biyan ka ya ƙare a ƙi stopping. Sai ka je ka yi ta requesting, ko kuma ka yi applying 600,000 a zuwa baka 400,000. Sauran baka san a'a an baka ko ba a baka ba, sai an je deduction sai ka ga an cire maka 600,000 with interest a kai. A blockchain Decentralized financial ecosystem, babu waɗannan abubuwan duka. If so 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 things happen, it's just program with smart contracts programs cewa in kaza ya faru, kaza ya faru, in kaza ya faru, kaza ya faru. That is the conditional statement kawai shine abu. Okay, decentralized applications, applications that they are decentralized. You want this already, they are in crypto space, they should be able to, they should have abun nan seen it somewhere. Okay, gamings, decentralized apps where you can access all the decentralized financial services, be it loans, kaza, duk abin da kake, you want to farm, you want to stake, you want to contribute, duk abin da kake so. Gamings, think for example, duk rewards da ake samu a games ɗin nan, yanzu an yi automating ɗinsa, za a rinka abun nan, za a rinka menene coins ɗin da kake samu a games ɗinka yanzu a ya zama monetize, kuma za ka iya withdrawing a matsayin kuɗi. Kaga su ma masu yin game yanzu sun samu aiki ai ko? Kuma za su samu kuɗi maimakon da suna yi a banza, yanzu za ka fara samun kuɗi for playing games. Duk rewards ɗinka an yi tokenizing ɗinsu. You have to pay to be in the game, and the rewards ɗin da ka samu after the game, you'll be able to withdraw it and use it for other abubuwanka. Governance. Think for example, a ce yanzu mutane za su yi zaɓe. Ok, sai a ce yanzu akwai kalan governance da ake yi in blockchain and other financial services. Amma dai let me give example of what is happening in Nigeria. Cewa yanzu za a yi zaɓe, muna da voters card gaba ɗayanmu. Ok, sai a ce to all these voters card za a yi sending musu one token a kansu. Okay, this token will be used to vote your candidate. Okay, so yanzu in ka zo ka saya, akwai katin ka, ka zo kai casting vote with wannan voters card ɗin naka, that token will be transferred back to blockchain together with the flag da kai voting. Ya je ya yi storing akan blockchain, kuma mun ce is tamper proof, no one will be able to reverse that your vote. Ba wanda zai editing. Yaya ka gani inda za a deploying wannan service din a zaɓen mu? Interesting. Duk wannan fraud din da wani a'a Atiku ya ce ya ci zaɓe a saba, INEC babu da saba kaza, duka ya tafi. Okay, governance, very important thing. Blockchain, the technology. Identity management, yanzu muna da BVN, muna da voters card, muna da waye, komin duka da voters card, da BVN, da national identity card, duk abu ɗaya ne. It's just our data, your name, your address, father's name, town, why, shine kawai a jiki. Why not one? And deploy it all across duk inda ake bukatan service na identity ka. We don't want that. Mun fi son mu yi ta spending kuɗaɗe akan nonsense. Shine. So this is in a nutshell abin da za mu yi discussing yau kenan. I have limited time, in ba haka ba da za mu dawo. So if there are questions, I'm going to answer them. Then from there we call it a day.